Ta gabatar da suna da matsayi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Hassan Yaro, chairman na Kano Council of Traders and Entrepreneurs, Kaskote.
Sunan ƙungiya da Hausa?
Majalisar 'yan kasuwa da masu sana'o'i.
Yau Saturday an fara shekaran jiya, ga shi an close. Menene challenges da kuma abubuwan da aka sani da babu su yanzu da an same su?
Da mu gaskiya ba mu ga wani abun ƙalubale a nan ba, amma ban sani ba ko a cikin ko 'yan halartar taro na exhibition da aka yi ko kuma a cikin baƙi wani ya ga observation da dama an ce shi ɗan kallo ya fi mai buga bal ma iyawa, shi zai gano kurakuran, amma mu dai mu a namu abun ba mu ga wani kuskure ba gaskiya, masha Allah.
Wani irin nasarori aka samu?
To, nasarori dai alhamdulillah, saboda baƙi sun zo mana daga ƙasa-ƙasa sun zo, kuma mutane daga jihohi sun zo. Kuma babban abin da muke da buƙata dama a samu halartar mutane su zo su ga abin da ba su sani ba. Kuma babban burgewar shine wancan karan waɗanda muka samu halartarsu a nan, a bana kusan gaba ɗayansu ba su ba ne, wasu daban muka kawo. To kaga wannan akwai ci gaba a ciki. Shekara mai zuwa wataƙila mu daɗa samun gaba ɗayan mutane, saboda in dai mutum ya zo ya samu abokan hulɗa, to kuma ba sai ya dawo ba, sai ya je su ci gaba.
Ta za a yi wannan baje koli ya taimaka wajen bunƙasa harkokin kasuwanci da samar da aikin yi ga al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya?
Ai abin da zai sa kenan a kawo abin da babu shi a gari, ka kawo mutanen da ba gurinsu ba ne, ka gan su nan ba continent ɗinsu ba ne. Yanzu su a ƙasarsu wani gurin gari ya waye, wani gurin ma yanzu safiya ta yi, wani gurin yanzu dare ya yi. To amma gashi mun samu mun kawo su sun zo nan. Kaga haka ake so a yi. Ka zo da sabon abu, ka haɗa mutane da sabon abu, a ƙulla sababbin mu'amaloli. Haka ake da buƙata.
To sakamakon wannan alaƙa taka da kawo kai kawo wannan, har sun zo sun yi alƙawarin cewa za su buɗe wasu kamfani a nan jihar Kano. Me za ka ce da wayannan?
Da gode wa Allah zan yi akan wannan abun da Allah ya ƙaddara. Wannan nasara ba tawa bace ni kaɗai, tamu ce da gaba ɗayan ɗan kwamitinmu da cibiyar kasuwanci da muke wannan aikin tare da su, ma'ana KACCIMA, ƙarƙashin jagorancin Ambassador Usman Darma. So abin da zan faɗa kenan.
Ta menene fatanka ga 'yan kasuwa?
To, da 'yan kasuwa da masu sana'o'i da masu masana'antu da ɗalibai, domin kaga wannan karan ci gaban da muka samu, ga jami'o'i nan mun kawo su, mun kai su, mun zauna da VC na BUK, an tattauna, an yi MOU, mun kai su an yi tattaunawa da jami'ar Khalifa Isyaku Rabiu Khairun, an kulla MOU, kuma sun ba da gaba ta samar da scholarship, full scholarship ta gwamnati, full scholarship ta jami'a da kuma partial scholarship. Kuma mu ba gwamnati ba ne, mu zikau mu zaman kanmu muke yi, amma mu abokan hulɗa da mu'amala ne na gwamnati, kuma muna jin daɗi da muke zama sanadi na kawo wa al'ummar mu ci gaba.
Wani kira za ka yi ga mutanen da suka so su kulla alaƙa da wannan chamber da kuma su injiniyar sa, kamar inda suke gani kuna samun turnover na mutane wanda suke halarta? Kamar jiya ba mutane, amma a yau ɗin nan sai gashi mutane sun cika wurin nan. Menene kiranka ga wannan tsari naku da kuke?
To dama ai abin da muke kira abu ne da da babu shi, ba iya yin sa ba, sai zama yanzu da akwai shi, kuma mu Allah ya ƙaddara ta hannun mu ya zo. Babban kiran da za mu yi kawai mutane, idan aka zo aka kawo maka ci gaban, ka zo ka saurara, in ka koya ka tafi. Ko kwabo ba wanda muka nema a gurinsa, amma gashi an haɗa ka da abokan hulɗa kyauta, kuma yara sun samu scholarship kyauta. Domin kaga sanda muka fara wannan abun, yara 15 ne ina jin ko 14 suka samu scholarship. Muka zo karo na biyu, yara 27 suka samu scholarship. To bana in Allah ya yarda muna sa rai aƙalla mu samu scholarship sama da guda 50. Kuma babban abin da yake jawo haka, idan muka je Jakarta, Indonesia, yadda muka saba tafiye-tafiyenmu na hulɗar kasuwanci a duniya, to ina yin wata timetable da muke kai ziyara jami'a-jami'a, gari gari. Akwai garin da tazararsu daga Jakarta a jirgin sama ya kai awa 2, kamar daga nan in zaka je Cairo kenan. Haka muke tashi mu je mu zauna da su, mu nemi mu'amala da su. Kuma babban mu'amala da muke ƙulla da su, ƙa'ida ce da ake shine ɗaya daga cikin sharaɗi na trade globalization na duniya.
Idan kana patronizing ɗan ƙasa, kuna siyan abubuwansu, to su ma in return akwai wani abu da za su ringa yi muku shi ko su ba ku shi, shine kamar abin da ake kira corporate social responsibility. To shi sa mutane da ba su sani ba, mu muke zuwa mu fusgo wannan mu kawo al'ummarmu, mu kawo gaban, mu kawo mutanenmu. Kuma alhamdulillah, daidai gwargwado ana amfana. Domin da irin wannan abun sai dai ka ji shi a gwamnatin tarayya, sai dai ka ringa jin labari wai wai wai. Amma ga shi nan yanzu mutane da yawa sun samu access da abun.
A na ji daɗi da kai magana scholarship, kuma har yanzu magana scholarship ɗin da kake magana ce ta university. Ka fahimta? To amma akwai wani tsari ne wanda aka ce, ni na taɓa karantawa na cewar akwai 'yan SS1 ma waɗanda za a ba su scholarship har su gama karatu a Na ji, ina da clip ɗin.
A ina ka karanta? A ina aka yi?
Hakan ne ko kuwa?
A ni yanzu na ji a bakinka. Ni ban san da wannan ba.
Muna godiya.